الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda da yake wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Laraba, wacce ta daidai da ranar 28 ga watan Jumadal Ula, jira 1447, wanda ya daidai da ranar 19 ga watan 11, 2025 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane mako, wanda muke karanta tafsirin Raddul Azhan ila ma'anin Qur'an, wallafar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi alaihi rahmatullah, wanda muna karatu a cikin Suratul Tauba. Wannan ne zai zama majalisi na 28 a cikin wannan sura. Muna cikin aya ta 29 a darasinmu na ƙarshe. Muna addu'a Allah ya mana jagora, ya sa abin da za mu karanta ya dace da daidai, ya dace da koyarwar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ɗan uwa da suke neman addu'a ta alkhairi, muna addu'a Allah ya biya musu bukatunsu na alkhairi. Wanda suke fama da matsaloli, Allah ya yi musu. Ɗan uwa da muke tare da su da suke fama da rashin lafiya, da mu kan kanmu muna sa kanmu cikin addu'ar Allah subhanahu wataala ya ba mu lafiya baki ɗaya. Masu lafiya mu kuma Allah ya ƙara musu lafiya. Allah ya kama da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasarmu, ya tsare jami'an tsaro, 'yan kasuwa kuma Allah ya bunƙasa kasuwancinsu, ya buɗe musu hanyoyi na arziki. Ƙasarmu Allah ya tsare mana ita daga masu sharri, daga wanda suke nufin mu da sharri. Allah ya kare mu. In masu shiryuwa ne su kuma Allah ya shiryar da su, in ba masu shiryuwa ba ne Allah subhanahu wataala ya mana maganin su. Allah ya mana jagoranci a cikin al'amuran mu baki ɗaya. Malam zai karanto daga aya ta 38 saboda suna da alaka. Faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhal ladina amanu ma lakum idza qila lakum unfiru.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير.
Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladina amanu ma lakum idza qila lakum unfiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard ورضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير. Wannan ayo muna cikin karatun su a darasinmu na ƙarshe, a inda Allah ta'ala ya buɗe su da kira zuwa ga masu imani. Ce ya ku masu imani, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, malakum idza qila lakum infiru fi sabilillah, me ya same ku idan aka ce muku ku fita yaƙi dan ɗaukaka hanyar Allah, ku fita yaƙi a cikin hanyar Allah?
Dan ɗaukaka kalmar Allah, ithaqaltum ila al-ardi, sai ku nauyaya zuwa ƙasa, ku yi nauyin jiki ku ki fita. Raditum bil hayati dunya, shin kun yadda da rayuwar duniya ne? Min al-akhirah, kun bar lahira, kun gamsu da rayuwar duniya ne a marmakin ta lahira. Fama mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil. To jin daɗin rayuwar duniya bai zamo ba in an danganta da na lahira illa qalil, face ɗan ƙanƙane. Idan aka ɗauki jin daɗin duniya aka shigar da shi cikin na lahira, za ka samu ɗan abu ne kaɗan da bai taka kara ya karya ba, wanda bai kamata ya ruɗe ka ba har ya hana ka samun jin daɗi na lahira, wanda yake shine mafi yawa, mafi wanzuwa. Illa tanfuru, illa tanfiru, idan har ba ku fita yaƙi ba a lokacin da aka zaburar da ku, aka ce ku fita yaƙin sai ba ku fita ba, yu'adhibkum azaban alima, to zai yi muku azaba, zai azabtar da ku azaba mai raɗaɗi. Ma'ana Allah zai azabtar da ku azaba mai raɗaɗi a nan duniya ta hanyar ɗora kafirai a kanku su ci gaba da mulkarku, suna azabtar da ku, da ba su dama da iko a kanku. Ko kuma Allah subhanahu wataala ya sa yaƙin ku ya zama tsakaninku, ku da kanku ku riƙa yakar junanku, kuna kashe junanku. Allah ya azabtar da ku ta wannan hanyar, ko kuma ya saukar da azabar daga gare shi kai tsaye ta hanyar jarabtar ku da musibu iri-iri, saboda watsi da jihadi da kuma ƙin taimakawa addinin Allah. Ya ce kuma wa yastabdil qauman ghayrakum, wannan shine ci gaba da karatunmu. Wa yastabdil qauman ghayrakum, sannan ya musanya wa'insu mutane wanda ba ku ba. Wa yastabdil qauman ghayrakum, ay wa yastabdil Allah subhanahu wa ta'ala bikum qauman akharin, Allah sai ya musanya wa'insu mutane na daban ya mai da ku gefe, wanda suke atwa'a minkum ko atwa'a lillahi minkum, wanda suke sun fi wa Allah biyayya da da'a fiye da ku, wanda idan aka ce su fita jihadi za su amsa kira dandanan, ba kamar ku da kuke nauyaya zuwa ƙasa ba. Idan aka ce su fita jihadi za su fita don taimakon addinin Allah. Irin su Allah zai kawo ku kuma ya kawar da ku gefe. Fakhruddin Razi yake cewa al-muradu tanbihuhum ala annahu ta'ala mutakaffilun bi nasrihi ala a'da'ihi. A cikin ayar akwai faɗakarwa akan cewa Allah subhanahu wata'ala ya lamunce, ya ɗaukar wa kansa nauyin taimakawa manzon Allah akan maƙiyansa. Allah ya ɗaukar ma kansa wannan nauyin, ko da ku ko ba da ku ba. Lokacin da aka ce ku fita jihadi, in kuka fita kanku kuka taimakawa, ko ba ku taimake shi ba, Allah zai taimake shi. Fa in sara'u ma'ahu ila al-khuruji hasalat an-nusratu bihi. Idan suka yi gaggawa tare da manzon Allah zuwa ga fita yaƙi, to nasaran za ta samu tare da su, zama an yi nasara tare da su. Wa in takhallafu waqa'at an-nusratu bighayrihim. Idan kuma suka ki fita yaƙi tare da manzon Allah, taimakon dai zai faru, tunda Allah subhanahu wataala yayi alƙawarin sa, ko ba da su ba taimakon zai tabbata, kuma zai tabbata bi ghairihim, da wasu wanda ba su ba. Sai Allah ya kawar da su gefe, sai kawo waɗansu, sai ya samar da taimakon tare da su. Wa hasala al-utba lahum, su kuma zargi sai bi, wato sai ya same su, sai a bi su da zargin kin fita yaƙi a lokacin da aka umarce su. Li Allah ya tawahhamu anna ghalabata a'da'i ad-dini wa izza al-islam la yahsulu illa bihim. An gaya musu wannan domin kada su samu wahami a cikin tunaninsu cewa rinjayi ko rinjayen makiya addini da kuma taimakon addinin musulunci ya samu ɗaukaka ba zai faru ba sai da su. Kar su yi wannan tunanin, kar su yi tunanin cewa ai ba za a samu nasara akan makiya ba sai tare da su. Kar su yi tunanin addinin musulunci ba zai ɗaukaka ba sai tare da su, kamar yadda wasu suke da irin wannan tunanin hatta a cikin tafiya irin wannan tamu ta sunna. Akwai wanda yake ganin in ba da shi ba to tafiyar ba za ta yi ba. To sai kaga yana ta yi wa mutane abubuwa na barazana da wani abubuwa na mukabara da wasu abubuwa na jijji da kai da nuna ba isa ba sai shi. Wannan kuskure ne. Cikin mutane akwai masu irin wannan ɗabi'ar. Akwai mai ganin in dai ba da shi ba tafiyar nan ba za ta yi ba. To tafiyar addini ba a yi mata haka. Duk wanda yake jin in ba da shi ba tafiyar ba za ta yi ba, to yana yaudaran kansa ne kawai. Allah yana da ikon ya taimaki addinin nan nashi ko da ba tare da kowa ba.
Shi musulunci yana yaɗuwa ne da ƙarfin zatinsa. Al-islamu yantashiru bi quwwatihi zatiyya, da ƙarfin zatinsa yake yaɗuwa, ko da ku ko ba da ku ba. Yana duk mai ganin sai da shi sannan sunna za ta ci gaba, to wannan ƙarya yake yi. To dan kar su yi wannan tunanin su sahabbai, shi yasa aka gaya musu wannan. Yace qala al-muhaqqiquna, malamai masu bin diddigin dalilai suka ce inna hadhihi al-aya kitabun liman istanfarahum rasulullah sallallahu alaihi wasallam falam yanfiru. Ayar ana magana ne da waɗanda manzo Allah ya zaburar da su zuwa yin yaƙi amma suka ƙi fita yaƙi. Duba tafsirin Razi, juz'i na 16, shafi na 48. Kitab ne zuwa ga wanda aka zaburar da su su fita suka ƙi fita, amma kuma al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab. Kitab ɗin ba zai taƙaita akan su su kaɗai ba, kitab ne li kulli qarni, zai zama ana magana ne da kowane ƙarni, da kowane zamani, da kowace al'umma. Allah yake bayar da labari a ciki cewa duk wanda yake fita jihadi da aka yi umarni a fita, shugaba ya ce a fita ya ƙi fita, ko kuma buƙatar ya fita ta yi amma ya ƙi fita, ko buƙatar ya taimaka da dukiyarsa ta taso, yana da dukiyar kuma ya ƙi taimakawa, ko buƙatar ya taimaka da iliminsa ta taso, yana da ilimin kuma ya ƙi taimakawa, ko buƙatar ya taimaka da matsayinsa ko mulkinsa ya taso kuma yana da ikon taimakawa, kuma akwai damar ya taimaka ɗin kuma ya ƙi taimakawa. To duk wannan ayar tana magana da ire-iren wa'annan gaba ɗayansu. Duk wanda ya haka daga cikinmu, ko a wani zamani ne, ko a wani guri, ko a wani guri ne, to Allah zai tumɓuki al'amarin daga hannunsa. In dukiyar ce, Allah zai iya kwacewa. In mulkin ne, Allah zai iya kwacewa. In ilimin ne, Allah subhanahu wataala zai iya kwacewa. Ko ma menene, Allah zai iya tafiyar da shi, ya gusar da su gefe ta hanyar kawo ƙarshen dukiyar, in dukiya ce, ko mulkin, ko kuma ta hanyar kawo ƙarshen sa si, wato ƙarshen sa shi Allah subhanahu wataala ya kashe shi, ya kawar da shi gefe, ya zama khabaru kana, a kawo wa'insu da za su ci gaba da taimakon addini. Sannan kuma Allah zai azabtar da shi, kowane ne ya haka, Allah zai azabtar da shi azaba mai raɗaɗi, ya musanya wa'insu mutane wanda ba shi ba su ci gaba da taimakawa addini, su ci gaba da yada addini. Wannan abu ne kuma da yake faruwa ana gani gashi nan. Wannan addinin na wanda ya bashi kariya ne, wannan addinin na wanda ya taimake shi ne. Haka wanda ya taimake shi to nashi ne, wanda ya bashi kariya nashi ne, wanda kuma ya tafi ya barsa, addinin ba ruwansa da shi. Kuma Allah zai kawo wanda za su ci gaba da yaɗa shi, suna taimaka ma wannan addinin. Kenan wannan ayar tsoratarwa ce mai tsanani game da dukkan wani da yake kiran kansa musulmi, ya yi ƙoƙari ya bayar da gudunmuwarsa da ni'imar da Allah ya yi masa wajen taimakawa addinin musulunci ya ci gaba da yaɗuwa. Kamar da Allah ta'ala ya faɗa a cikin wasu ayoyi na Alƙur'ani, a cikin suratul Nisa'i aya ta 139, ya ce in yasha yuzhibukum ayyuhan nasu wa ya'ti bi akharin wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira. Yace in Allah ya ga dama sai ya tafiyar da ku, ya ku mutane gaba ɗaya ya tafiyar da ku, wa ya'ti bi akharina, kuma sai ya zo da wa'insu mutane na daban, wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira, kuma Allah mai iko ne akan dukkanin komai. A cikin suratul Ma'ida aya ta 54 ya ce ya ayyuhal ladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu wasi'un 'alim. Allah ya ce ya ku masu imani, man yartadda minkum an dinihi, duk wanda ya ridda daga cikin ku daga addininsa, ya ridda ya bar addininsa, ridda ta fita musulunci gaba ɗaya, wani nau'i ne na ridda, ita ce ridda mafi girma. Sannan kuma akwai wani nau'i na ja baya, irin wanda yake ganin sai da shi za a yi, in ba da shi ba tafiyar ba za ta yi ba, za ka bari ya ja baya don ya gani ai abin ba zai yi ba, dole a neme shi, sai ya ja baya, ya ki taimaka wa addinin da dukiya, ko ya ki taimaka masa da iliminsa ko ƙarfinsa ko kaza, ko dan wani ya ɓata masa rai, ko dan wani dalili irin wato daga cikin dalilai. To sai Allah subhanahu wata'ala ya zo da wa'insu mutane, fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin, duk wanda ya haka, ko ya bar musuluncin gaba ɗaya, ko ya ja baya ya ki taimaka masa, to da sannu Allah zai zo da wa'insu mutane wanda suke son shi, yuhibbuhum, wanda shi Allah yake son su, Wa yuhibbunahu, su ma suke son Allah. Allah yana son su, su ma suna son shi. Soyayyar su ga Allah ba za ta sa wani ya ɓata musu rai su daina taimakon addinin Allah ba, tunda addinin ai ba na wane ko wane ko wane ba ne, addinin na Allah ne. Soyayyar su ga Allah, wani ba zai ɓata musu rai ba su daina taimakon addini ko su ce su sun janye daga taimakawa addini. Allah zai kawo waɗanda yake so suke son sa. Duk wanda kaga ana tafiya ta addini da shi ya janye saboda wani ya ɓata masa rai, ko saboda ba a yi masa yadda yake so ba, ko saboda ya ba da shawara an ƙi ɗauka, ko saboda ba a bashi wani mukami da ya buƙaci a bashi ba a cikin tafiyar, ya buƙaci a bashi shugabancin ƙungiya ba a bashi ba, ko ya buƙaci a bashi limancin masallaci ba a bashi ba, ko ya buƙaci a bashi matsayi kaza ba a bashi ba, sai ya janye baya, ya ja baya, ya bar addinin ko ya bar tafiyar gaba ɗaya. To wannan alama ce da take nuna ba dan Allah yake yi ba tun asali. Baya daga cikin masu yi dan Allah masoya Allah. To Allah zai kawar da shi ya kawo masu yi dan Allah wanda suke yana son su suna son shi. Daga cikin sifofinsu zaka same su a zillatin alal mu'minin, masu kaskantar da kai ga masu imani. Domin duk mai irin waccan ɗabi'ar, in ka dibi ɗabi'ar za ga girman kai gare shi. Duk mai irin waccan ɗabi'ar da muka ambata, ya ja baya ga addini saboda wani dalili na duniya, ko da an ɓata masa rai, ko da an ƙi bashi matsayi, in ka kalli ɗabi'ansa sai ka samu akwai girman kai tare da shi. Shi yasa wannan mukabara ɗin da wannan girman kai ɗin shine ba zai bar shi ba, dangane yake ba wanda ya cancanta sai shi, ba kowa sai shi, ba wanda ya dace sai shi. Da wannan girman kan wanda yake ganin ba wanda ya isa sai shi, shi zai hana shi ci gaba da tafiya tare da mutane, shi zai hana shi ci gaba da taimakawa addini. To Allah zai kawo masu tawali'u wanda ba su da girman kai, a izzatin alal a zillatin alal mu'minin, masu kaskantar da kai ga mu'minai, a izzatin alal kafirin, sannan masu nuna izza da buwaya akan kafirai, ba su da sako-sako game da al'amarin kafirai. Yujahiduna fi sabilillahi, kuma suna yin jihadi a cikin hanyar Allah da rayukansu da dukiyoyinsu da matsayinsu. Wala yakhafuna lawmata la'im, kuma ba sa jin tsoron zargin mai zargi a wajen taimakon addinin Allah. Allah ce zalika fadlullahi yutihi man yasha, wannan falala ce ta Allah da yake bayar da shi ga wanda ya so. Wallahu wasi'un alim, shi kuma Allah mai yalwatawa ne kuma masani. A cikin suratu Muhammad aya ta 38 ya ce wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Idan har kuka juya baya daga barin wannan addinin, daga barin taimakon wannan addinin da dukiyoyinku da rayukanku, Allah zai musanya wa'insu mutane wanda ba ku ba, summa la yakunu amsalakum, sannan ba za su zama lalatattu irin ku ba. To wannan ayar da malam ya karanta ko da muke cikin karatunta, da Allah ya ce wa yastabdil qauman ghayrakum, da wa'innan ayoyin duka tsoratarwa ne da barazana ga dukkan wanda yake bawa addini gudunmuwa da abin da Allah ya hore masa. Allah yana tsoratar da su masu irin wannan ɗabi'ar cewa zai canza wasu wanda ba su ba, zai musanya waɗansu wanda ba su wanda ba su zama irinsu ba. Sannan idan Allah ya kawar da su, kawar da su ɗin ba zai cutar da shi da komai ba. Wala tadurruhu shay'a, ba za ku cutar da shi da komai ba, ba za ku cutar da Allah da komai ba don kun ƙi taimakon addininsa, ko ba za ku cutar da manzan Allah da komai ba don kun ƙi taimaka masa. Wala tadurruhu shay'a, ba za ku cutar da su da komai ba, ai wala tadurru Allah subhanahu wataala shay'a, don kun ja baya kun ƙi taimakon addinin Allah, ba za ku cutar da Allah da komai ba. Don kun ƙi taimakon manzon Allah, ba za ku cutar da shi da komai ba. Allah zai kawo masu taimakonsa, Allah zai taimake shi da kansa. Zaka shi Allah fa huwa ghaniyun ankum, mawadaci ne daga barinku, wa nasirun dinahu, mai taimakon addininsa ne. In kun janye kun bar addinin, ba za ku cutar da Allah da komai ba. Wa inna ma tadurruna anfusakum, sai dai za ku cutar da kawunan ku ne, bi tarkikumul jihad fi sabilihi azza wajal, ta hanyar barin yaƙi da kuka yi, kuka ƙi yin jihadi dan taimakawa addinin sa, to kanku kuka cuta, dan ku ne za ku samu kanku a cikin kaskanci da wulakanci da azaba iri-iri daga Allah subhanahu wataala. Wanda Allah ya ce man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a, duk wanda ya juya akan digadigansa to ba zai cutar da Allah da komai ba. A cikin suratu Ali Imran aya ta 144 ya ce wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a, duk wanda ya juya baya akan digadigansa ya bar wannan addinin, To ba zai cutar da Allah da komai ba. A cikin Suratul Zumar aya ta 7 ya ce: "In takfuru fa inna Allah ghaniyun ankum." Idan har kuka kafurce, to lalle Allah mawadaci ne game da ku, mawadaci ne daga barin ko da ku ko ba da ku ba. Shi Allah subhanahu wataala zai taimaki addininsa, zai taimaki annabinsa. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Shi kuma Allah mai iko ne akan dukkanin komai. Ai wallahu qadirun ala fi'li kulli shay. Allah mai iko ne akan aiwatar da komai. La yu'jizuhu shay'un aradahu subhanahu wataala. Ba wani abu da Allah ya nuface shi da yake gagaransa. Yana daga cikin abin da Allah yake da shi na kudura musanya wa'insu mutane wanda ba ku ba, ya kawo wa'insu, ya gusar da ku, ya kawo wa'insu su taimaki addininsa. Yana daga cikin abin da Allah yake da shi na kudura taimakawa addininsa ko babu ku ko ba tare da ku ba. Idan ka taimaki addini da koma menene, to kanka kai wa gata. Da gurgudai da ka sa ƙoƙarinka a ciki, da gurgudai da kake wa kanka gata, kake wa kanka dubara, kake wa kanka ƙiyamun laili da nahari, da gwargwadon da kake janyewa kana ja baya ga taimakon addini da rayuwarka da dukiyarka da ƙarfinka, da gwargwadon kake tabka asara, kake cutar kanka, kuma ba za ka cutar da Allah da komai ba. Wayannan ayoyi idan muka tsaya muka kalle su da kyau, za mu fahimci cewa sun ƙunshi asalib, wato salailai masu ƙarfi waɗanda suke kwaɗaitarwa game da jihadi. Ayoyin suna kunshe da salailai masu ƙarfi na kwaɗaitarwa game da jihadi tun daga matakin farko har zuwa mataki na sama. Kuma ayoyin suna ɗauke da tsoratarwa game da ja baya a wajen jihadi, ja baya game da jihadi. Sannan ayoyin suna zaburarwa game da yi wa Allah da manzansa biyayya a duk lokacin da suka bayar da umarni. Biyayya ga Allah da manzansa shine zai sa mutum ya rabauta, rabauta da take mai girma. Sannan Allah ya ci gaba da cewa: "Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah." Aikinka ne, bari shan ruwan nan sai ka gama.
إلا تنصروه فقد نصره الله.
Na'am.
إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن، إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا.
Na'am.
فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم.
Allah ta'ala ya ce: "Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. Malam Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin tafsirinsa ya ce: "Illa tansuruhu", idan har ba ku taimake shi ba, ai annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ba ku taimaki annabi ba, faqad nasarahu Allah, to haƙiƙa Allah ya taimake shi. Idh ai hina akhrajahu alladhina kafaru, a yayin da waɗanda suka kafirta suka fitar da shi, min Makkata, daga garin Makka, ai alja'uhu ila al-khuruj, ana nufin suka cilasta shi har ya bar garin Makka. Lamma aradu qatlahu aw habsahu aw nafiyahu bidarin nadwa, a lokacin da suka yi nufin kashe shi ko tsare shi ko korarsa a inda suka yi taro ko suka yi shawara a gidan shawara da ake kiransa Darun Nadwa. Saniya thnaini, a lokacin da yake na biyun biyu, halu wace halu, wannan hal ne, ai alhali shine na biyun mutum biyu, mutum biyu ne, to shine na biyun, shine thaniya thnaini, ai ahada thnaini, a lokacin da manzo Allah yake ɗaya daga cikin mutum biyu, wa akharu Abubakar, na biyun shine Abubakar radiyallahu anhu. Al ma'ana Sai zama ma'anar wannan nasarahu Allah fi misli tilka hala, Allah ya taimaki manzon Allah a misalin irin wannan halin, lokacin da yake su biyu kawai, daga shi sai wani mutum guda tare da shi, wanda shine Abubakar. Amma duk da haka Allah ya taimake shi. Ƙarancinsu da rashin yawansu bai hana Allah ya taimake shi ba. Da haka fala yakhzuluhu fi ghairiha, Allah ba zai tabar da shi ba a wani hali wanda ba wannan ba, a lokacin da yake cikin jama'a masu yawa. Iz ya ce badalu qablihi, wannan badal ne na abin da ya gabace shi. Ai iz huma fil ghari, a yayin da su biyun suke cikin wani kogo. Yace naqabun fi jabal Thawr, wani kogo ne, wani rami ne da yake jikin dutsen Thawr wanda yake a gefen Makka. Iz, wannan iz din ya ce badalu thanin, badalun ne Thani, ko badalun ne thanin, badal ne na biyu. Iz yaqulu li sahibihi, a yayin da yake cewa abokinsa Abubakar kenan radiyallahu anhu. Wa qad qala lahu lamma ra'a aqdam al mushrikin, alhali shi Abubakar ya ce wa manzon Allah a lokacin da ya ga digadigan mushrikai, yana suna hango digadigansu, yake cewa law nazara ahaduhum tahta qadamaihi la absarana, inda ɗayansu zai duba ƙarƙashin digadigansa da ya hango mu. Lokacin da yake gaya wa manzon Allah wannan, sai annabi ya ce masa la tahzan inna Allah ma'ana, kada ka ji tsoro, lalle Allah yana tare da mu, bi nasrihi, da taimakonsa. Fa anzalallahu sakinatahu ay tuma'ninatahu, sai Allah ya saukar da natsuwarsa alaihi a kansa. Qila, ya ce wasu malamai suka ce ala nabi sallallahu alaihi wasallam, ana nufin Allah ya saukar da natsuwarsa akan annabi. Wa qila, wasu suka ce ala Abubakar, Allah ya saukar da natsuwarsa akan Abubakar. Wa huwa al-asahhu indi, Gumi ya ce kuma wannan shine mafi inganci a wajena, a ce damirin yana koma zuwa ga Abubakar. Yace idh huwa al-munza'iju, domin shine wanda ya shiga damuwa da bakin ciki da takura. Kina wanda yake cikin takura shi ya kamata natsuwa ta sauka gare shi. Shi yasa ya zaɓi cewa damirin yana koma ne zuwa ga Abubakar. Wa ayyadahu, kuma Allah ya karfafe shi, ya taimake shi, ai annabiya sallallahu alaihi, yana nufin annabi. Allah ya taimaki annabi sallallahu alaihi bi junudin lam tarauha, da wasu rundunoni wanda ku ba kwa ganin su, ku ba ku gansu ba, wanda su ne mala'ikatun fil ghari, mala'iku da Allah ya saukar da su a wannan kogon, wa mawatin qitalihi, da kuma gurerayen da manzon Allah ya yaki da kafirai. Allah ya ta saukar da mala'iku a guri daban-daban, kamar yaƙin Badar, kamar yaƙin Hunain, yaƙin Uhud, duk mala'iku sun sauka. Haka a yaƙin Ahzab Allah ya ka aiko mala'iku suka kore su da iska da tsoratarwa. Wa ja'ala kalimatal ladina kafaru, ay da'awata shirki, kuma Allah ya sanya kalmar waɗanda suka kafirta, wadda ita ce da'awa ta shirka, kira da suke zuwa ga shirka. Allah mai da wannan kalmar as-sufla, ita ce mafi kaskanci, al-maghluba, wadda take an rinjaye ta, an fi karfinta. Wa kalimatullahi, ay kalimatu shahada, ita kuma kalmar Allah wadda ita ce kalmar shahada, hiyal uliya, ita ce mafi ɗaukaka. Yace wato az-zahira al-ghaliba, yana nufin ita ce marinjayiya, ita ce wadda take mai galaba. Wallahu azizun fi mulkihi, shi kuma Allah mabuwayi ne a cikin mulkinsa, hakimun fi sun'ihi, mai hikima ne a cikin aikinsa. Ƙarin bayani akan abin da Malam Gumi ya faɗa, dangantakar ayar da ayoyin da suka gabata. Wannan ambaton wata hanya ce ta daban a wajen kwaɗaitar da sahabbai tare da mu game da jihadi. Ayoyi guda biyu da suka gabata duk suna magana akan jihadi da kwaɗaitarwa game da jihadi. Wannan ayar ma ƙari ne akan wannan, wani salo ne na kwaɗaitarwa game da jihadi. Domin shi Allah subhanahu wataala ya ambata a cikin ayar da za mu zo mu karanta cewa idan ba su fita yaƙi ba, a wato ayar da ta gabata, idan ba su fita yaƙi ba ta hanyar zaburarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba su shagaltu ba wajen taimakon manzon Allah, to Allah subhanahu wataala zai taimake shi. Sai Allah ya ba da labari a cikin wannan ayar, idan har ba su taimake shi ba, to Allah subhanahu wataala zai taimake shi. Menene dalilin da yake nuna Allah zai taimake shi? Bi dalili anna Allah nasarahu wa qawwahu, saboda Allah ya ba shi nasara kuma ya karfafe shi, Hala ma lam yakun ma'ahu illa rajulun wahid, a halin da ya samu kansa ba kowa tare da shi sai mutum ɗaya, kuma Allah ya taimake shi. Fa hahuna aula, to nan shi yafi zama aula Allah ya taimake shi a lokacin da yake tare da jama'a masu yawa. Sai Allah ta'ala ya ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, idan har ba ku taimake shi ba to hakika Allah ya taimake shi. Ai in tatruku ayyuhal mu'minuna nusrata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, idan kuka ki taimakon manzon Allah, ya ku masu imani, kuka ki taimakawa manzon Allah akan kafirai, faqad nasarahu Allah. Wasu malamai suka ce wannan shine jawab din sharadin illa tansuruhu, akwai in shartiya ta haɗu da la, da haka sai aka ce illa, to jawabu shart din wasu suka ce shine faqad nasarahu Allah. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, jawabu shart din mahzuf ne, an shafe jawabu shart. Faqad nasarahu Allah shi ta'lil ne li hadha al-mahzuf, yana nuna illar da wato illar wancan jawabu shart din da aka shafe. Sai ka kaddara shi da illa tansuruhu yansurhu Allah, idan har ba ku taimake shi ba to Allah zai taimake shi fi kulli hali. Kenan jawabu shart mahzuf ne, illa tansuruhu yansurhu Allah, idan har ba ku taimake shi ba to Allah zai taimake shi. To menene illar da take nuna Allah zai taimake shi? To sai aka kawo faqad nasarahu Allah, domin hakika ai Allah ya taimake shi a baya, Allah ya taimake shi subhanahu wataala a lokacin da kafirai suka fitar da shi daga garin Makka, a lokacin da ya kasance ba kowa tare da shi sai mutum ɗaya, kuma Allah ya taimake shi a wannan halin. Don babu aula ya taimake shi a wannan halin da kuke ƙoƙarin wato nauyaya zuwa ƙasa, kuke fita yaƙi tare da shi. Zai zama ma'anar jumlar wato innakum ayyuhal mu'minun in asartumul qu'uda war raha ala al jihadi wa shada'idihi, idan har kun zaɓi ku zauna a gida, kun zaɓi hutu akan jihadi da wahalhalun jihadi, walam tansuru rasulakum allazi istanfarakum lil khuruj ma'ahu, buku taimaki manzanku ba wanda ya zaburar da ku cewa ku fita yaƙin Tabuka tare da shi, amma kuka ki taimakon sa, fa'lamu anna Allah sayansuruhu bi qudratihi an-nafidha, to ku sani Allah zai taimake shi da kudurar sa wadda take mai zartuwa, kama nasarahu wa antum ta'lamuna dhalik, kamar yadda ya taimake shi a baya irin taimakon da ku kun riga kun san wannan. Sai zama a cikin wannan akwai bayanin wajabcin taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Taimakon manzon Allah farilla ne a kanmu a lokacin da yake raye, mu taimake shi, mu ba shi kariya, wannan farilla ne. A lokacin da baya raye, kamar a halin da muke ciki a yanzu, sai mu taimaki sunnarsa, mu taimaki sunnarsa, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ba ta kariya, mu taimaki addininsa, mu ba wa addininsa kariya, sannan mu ba wa matsayinsa da darajarsa da kimarsa kariya da ta sahabbansa da iyalan gidansa. Wannan wajibi ne a kanmu, domin yana daga cikin at-ta'zir din da Allah ya umurce mu da ya ce li tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Wannan umurni ne Allah subhanahu wataala yake bayarwa, ku yi imani da Allah da manzansa, sannan ku karfafe shi, sannan kuma me ku taimake shi. To yana cikin ta'zir din ku bashi kariya wanda Allah ya farlanta, domin taimakawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma taimakon sunnarsa yana daga cikin mafi girman jihadi fi sabilillah. Ba wani jihadi da mutum zai yi fi sabilillah wanda ya fi girma fiye da bawa sunnar Manzon Allah kariya da kuma taimakawa sunnarsa. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin suratul Saffi, ya ce ya ayyuhal ladhina amanu kunu ansarallahi kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyina man ansari ila Allah. Yace ya ku masu imani, wannan da sahabbai ake tare da mu, kunu ansarallah, ku zama masu taimakon Allah, masu taimakon addinin Allah, masu taimakon manzon Allah da addinin manzon Allah da sunnarsa. Sai ce kama qala Isa ibn Maryama, kamar yadda annabi Isa dan Maryam ya ce lil hawariyin, ya ce wa hawariyawa sahabbansa kenan, man ansari ila Allah, wane ne zai taimake ni zuwa ga Allah? Ashe taimakon annabi Isa taimakon wane ne? Taimakon Allah ne, taimakon addinin Allah ne. Taimakon manzon Allah da taimakawa sunnarsa taimakawa addinin Allah ne. Wannan wajibi ne a kanka, wajibi ne a kanmu Taimakawa sunnar Manzon Allah da kuma kare ta, a maimakon waɗanda suke ƙoƙarin lalata ta, suke ƙoƙarin sai sun ga sun abin nan ɗinta, sun disasar da ita ta hanyar ƙirƙirar bidiyo'i da taimakawa bidiyo'i da suke ƙoƙarin rinjayar da su akan sunnar Manzon Allah. Wannan yaƙi suke yi, faɗa suke da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ta'ala ya ce idh akhrajahu alladhina kafaru. Idan har ba ku taimake shi ba, to haƙiƙa Allah ya taimake shi a yayin da waɗanda suka kafirta suka fitar da shi. Ai fa sayansuruhu Allah ta'ala kama nasarahu min qabl. Allah zai taimake shi kamar da ya taimake shi a baya, hina tarrahu kuffaru Quraish ila al-khuruj min Makka, a lokacin da kafiran Quraishawa suka tilasta shi ya fita daga garin Makka. Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala yake cewa huwa kharaja bi nafsihi farran. Manzon Allah shine ya bar Makka da kansa, yana mai guduwa, yana mai gudu, wato mai guduwa da ransa. Lakin bi ilja'ihim ila zalika hatta fa'alahu, sai dai su suka tilasta manzon Allah har ya bar garin. Fa nasaba al-fi'la ilayhim, sai Allah ya danganta aikin zuwa gare su, ya ce iz akhrajahu alladhina kafaru, wa rattaba al-hukma fihi alaihim, kuma ya rattaba hukunci a cikin wannan akan su su kafiran, saboda su suka yi sababi, sun kulle shawara ko su kashe shi ko su kore shi ko su ɗaure shi. Wannan yasa ya bar garin da kansa ba tare da wai su suka kore shi ba, amma su suka tilasta shi suka zamo sababi ya bar garin. Qurtubi ya ce falihada yuqtalu al-mukriha ala al-qatl wa yadmanu al-mal al-mutlifa ko al-mutlafa bil ikrah. Yace shi yasa ma aka fa'into daga wannan ayar cewa idan wani ya tilasta wani yayi kisa, shi ma ana kashe shi. Idan wani ya tilasta wani, ko ka kashe shi ko in harbe ka, sai ya kashe shi, to wannan da ya tilasta wancan ya yi kisa, shi ma sai an yi mai, sai an kashe shi, don shi ya zamo sababin kashe wancan ɗin. Haka kuma wanda ya tilasta wani ya lalata dukiyar wani, to zai biya wannan dukiyar da aka lalata. Li ilja'ihi alqatila wal mutlifa ila alqatli wal itlaf, saboda shi ya tilasta wanda ya kisan ko wanda ya lalata dukiyar ya lalata ta, shi yasa za a tilasta shi ko kuma shi zai biya wannan dukiyar. In ma kisa ne, shi ma za a kashe shi. Yana da cikin tafsirin Qurtubi, juz'i na 8, shafi na 143. Allah ta'ala ya ce id akhrajahu alladhina kafaru, a yayin da waɗanda suka kafurta suka yi sababin fitarsa daga garin Makka. Thani yasnaini, ay nasara Allahu rasulahu Muhammadan alaihi salatu wassalam hina turra lil khuruj min Makkah, wal halu annahu ahadu ithnaini fa hasbu. Allah ya taimaki manzon Allah, ya taimaki annabi Muhammad sallallahu alaihi a lokacin da kafirai suka tilasta shi ya fita ya bar garin Makka, a halin da ya kasance ɗayan mutum biyu, shine na biyu a cikin mutum biyu. Laisa ma'ahu illa Abubakar radiyallahu anhu, a halin da ya kasance ba kowa tare da shi sai Abubakar radiyallahu anhu, amma duk da haka Allah ya taimake shi. Ibn Ashur a cikin tafsirinsa, juz'i na 10, shafi na 202, ya ce al-isnani human nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa Abubakar. Mutum biyu ɗin nan shine annabi Muhammad sallallahu alaihi da Abubakar, bi tawaturil khabar, da wato dalilai da aka samu ta hanyar tawaturi, dalilai da aka samu wanda ya zo ta hanyar tawaturi, ta hanyar ganganko cewa manzon Allah ne da Abubakar, ba a shakka akan wannan, dan dalilan da suka zo da wannan sun kai haddi na tawaturi. Wa ijma'il muslimina kullihim, da ijma'in musulmi gaba ɗayansu, ba wanda ya saba cewa Abubakar ne na biyu. Wa likauni Thani ma'luman lis-sami'ina kullihim, kuma saboda kasancewar na biyun sananne ne ga masu saurare dukkansu, lam yuhtaj ila dhikrihi, ba buƙatar sai an ambace shi. Yace wa aidan li anna al-maqsuda ta'zimu hadha an-nasr ma qillati al-adad. Yace kuma abin da ake nufi, so ake a girmama wannan taimako da Allah ya yi masa tare da ƙarancin adadi. Shi kadai ne sai mutum ɗaya tare da shi, amma Allah ya taimake shi, balantana kuma yana tare da jama'a masu yawa. Da haka Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu suka ce huwa Thani fil Islam, shine na biyu a musulunci, kamar da Ibn al-Qayyim yake faɗa a cikin Al-Fawaid, shafi na 72.
Yace Abubakar Siddiq huwa Thani fil Islam, shine na biyu a musulunci. Wa fi bazlin nafsi, shine na biyu a wajen bayar da rai da sadaukar da rai, daga manzan Allah sai shi. Wa fi zuhudi, kuma shine na biyu a wajen zuhudu, gudun duniya. Wa fi suhbati, kuma shine na biyu a wajen sahabantaka, daga manzan Allah sai shi. Wa fil khilafa, kuma shine na biyu a wajen khalifanci, manzan Allah yana barin duniya shine khalifa. Wa fil umri, haka shine na biyu a wajen shekaru, manzan Allah ya bar duniya shekara 63, shi ma Abubakar ya bar duniya shekara 63, shi ma Sayyidina Umar ya bar duniya shekara 63. To wane ne na biyu? Abubakar. Wa fi sababin mauti, shi ne na biyu a sababin mutuwa, sababin da ya yi mutuwar manzan Allah, irin wannan sababin da ya yi mutuwarsa. Ya ce li'anna rasul sallam mata ala asri summin, saboda manzan Allah ya rasu ne saboda tasirin wani dafi, tasirin wani guba da Yahudawa suka sa masa a cikin nama ya ci. Wa Abubakarin thumma famata, shi ma Abubakar guba aka bashi, shi ma ya ci ya rasu. Duk a cikin wannan abubuwa Abubakar shine nan nawa? Shine na biyu. Thani yasnaini. Wasu daga cikin malamai suka ce faɗin Allah ta'ala da ya ce abin nan thani yasnaini, wannan an samu hujja ma yadullu ala anna al-khalifata ba'da an-nabi sallama Abu Bakr radiyallahu anhu. Wannan ishara ce, abu ne da yake nuni zuwa ga cewa khalifa bayan manzon Allah shine wa? Shine Abubakar. Yace li anna al-khalifata la yakunu abadan illa thaniyan, saboda shi khalifa har abada baya kasancewa sai na biyu, daga shugaba sai khalifa. Haka wannan ishara ce zuwa ga cewa shine khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghari, ay hina kana muhtafina min kuffari Quraish fi gharin fi jabal Thawr. A lokacin da suka kasance suna masu ɓuya daga kafiran Qurayshawa a cikin wani kogon dutse a dutsen da ake kiransa Jabal Thawr. Ibn Taymiya, Allah ji kansa da rahama, a cikin Iqtida'u As-Sirat Al-Mustaqim a juz'i na 2 shafi na 164 yake cewa la khilafa baina ahli al-ilmi anna al-ghar al-mazkura fi al-Qur'an inma huwa gharun bi Jabal Thawr. Babu saɓani tsakanin malamai cewa kogon da aka ambata a Qur'ani aka ce idhuma fil ghari ba kowanne ba ne face kogon nan da yake jikin dutsen Saur, qaribun min Makka, wanda yake kusa da Makka, ma'rufun inda ahli Makka ila al-yawm, wanda sananne ne a wajen mutanen Makka har yau, dutse ne sananne. Wanda malaman tarihi suka ce dutsen yana nan kudu da Makka, gefen kudu da Makka, nisansa da harami kilo 4 ne, kilomita 4 ne nisansa da harami. Ɗaukakawarsa sama in ka koma ta gefen teku, ɗaukakawarsa zuwa sama ya kai metar 760, tsawonsa sama mita 760 ne. Sannan dutsen an yi shi ne da nau'in dutse da ake kiransa a tunalit, dutsen tunalitin nariya, wanda dutse ne wanda yake wato wanda yake fitar da wuta. Sannan kuma dutsen ya bambanta da sauran duwatsu wajen wahalar hawa, dutse ne mai wahalar hawa. Shi sai na Abubakar ma ya ta goya manzan Allah yana hawa da shi har suka samu suka haye wannan dutsen. Sababin da yasa aka kira shi da Jabal Thawr, suka ce abin da tarihi ya nuna, suka ce idan ka koma ta gabascin dutsen ko ka koma ta yammacinsa sai ka kallo shi daga nesa, sai ka ga yana kama da sa, yana kama da me? Da sa. In ka koma daga gabas amma ko ka koma daga yamma sai ka kallo shi, to sai ka ga yana kama da sa. To sai ake kiransa Jabaru Thawr, dutsen sa, saboda yana kama da me? Yana kama da sa. Aisha radiyallahu anha ta gaya mana a hadisi ingantacce, hadisin Bukhari, yadda wannan hijiran ta kasance. Bukhari ya fitar da hadisi na lamba ta 3905. Aisha radiyallahu anha ta ce manzon Allah ya ce wa musulmi, inni uritu dara hijratikum zata nakhlin baina labataini. Ni Allah ya nuna min A cikin bacci, inda za ku koma ku yi hijira wani gari ne da yake tsakankanin duwatsu guda biyu, kuma da yake da tarin dabinai a gurin. Wa huma al-harratani, su ne duwatsun nan guda biyu da suka zagaye Madina. Annabi yana faɗa, sahabbai sun gane gurin. Fa hajara man hajara qibala al-Madina, duk wanda ya hijira sai ya hijira ya nufi Madina. Wa raja ammatu man kana hajara bi ardi al-Habasha ila al-Madina. Yawa yawan wanda suka yi hijira suka tafi Habasha, suka dawo daga Habasha suka dawo Madina. Wa tajahhaza Abubakar qibla al-Madina, shi ma Abubakar yayi shiri zai tafi Madina, yayi hijira ya tafi Madina. Fa qala lahu Rasul sallama ala rislika fa inni arju an yu'zana li. Yace masa kaɗan jinkirta, saboda ni ina fatan ni ma a yi min izini in yi hijira. Fa qala Abubakar, sai Abubakar ya ce wa hal tarju dhalika bi abi anta? Yace kana fatan haka na bayar da fansan mahaifina gare ka? Qala na'am. Zala ce eh. Tace fa habasa Abubakar nafsahu ala Rasul sallam, sai na Abubakar sai ya tsare kansa saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, li yashabahu, domin ya abotake shi. Wa alafa rahilataini, sai yayi kiwon taguwa guda biyu, kana ta inda hu da suke gurinsa, taguwa biyu yayi kiwon su da waraqas samuri, da ganyen wani ice da ake kiransa as-samuri. Mu can muna ce masa kamaci, wani ice ne mai kaya, farar kaya gare shi, ana ce masa iccen kamaci, wanda ake kiransa, wanda yin hakan ana kiransa alqabatu a wajen makiyaya. Za a sa wani lankai, wani icce ne za a yi, sai a sa masa wani ƙarfe mai lankwasa, sai a yi shi dogo, sai makiyayi yana kamo rassan itace yana fusgowa, sai reshen iccen ya ballo sai ya faɗo, sai dabbobi suna ci. Wannan ake kiransa alkhabatu. To da wannan, wato irin wannan nau'in iccen ya ciyar da wannan taguwa guda biyu. Suka ce nau'in icce ne wanda idan aka yi kiwon taguwa da shi takan yi rashin nauyi, sannan kuma takan samu juriya wajen tafiya. To sai da ya wata 4, arba'ata ashhur, wata 4 yana kiwon taguwan nan guda biyu da wannan nau'in iccen, saboda shirin wannan bulaguran, saboda shirin wannan hijirar. Qalat Aisha fa bainama nahnu yawman julusun fi baiti Abi Bakr fi nahri dhahir, fi nahri zahira. Wata rana muna zaune a gidan Abubakar da tsakiyar rana. Qala qa'ilun li Abi Bakar, sai wani ya ce wa Abubakar, haza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mutaqanni'an fi sa'atin lam yakun ya'tina fiha. Shiga manzon Allah nan ya taho ya lulluɓe fuskarsa a lokacin da bai saba zuwa ba, lokacin da bai saba zuwa mana a irin wannan lokacin ba. Wa qala Abu Bakr, Abu Bakr ce fidahu ko fida'un lahu bi abi wa ummi, na bayar da mahaifina da mahaifiyata fansa a gare shi. Wallahi ma ja'a bihi fi hadhihi sa'a illa amrun, ba abin da ya kawo shi a daidai wannan lokaci sai wani babban al'amari. Qalat fa ja'a Rasulullah, Aisha tace sai manzon Allah ya zo sallallahu alaihi wasallam, fasta'zana, ya nemi izinin shigowa, fa azina lahu fa dakhala, yayi masa izini sai ya shigo. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam li Abi Bakar, sai manzon Allah ya ce Abu Bakar, akhrij man indaka, fitar da duk wanda yake nan, mu zamo daga ni sai kai. Fa qala Abu Bakar, sai Abu Bakar ce inna ma hum ahluka, duk wanda suke nan iyalanka ne, iyalanka ne. Matarsa ce sai ‘ya'yansa Aisha da abin nan da Asma'u. Haka nan ‘ya'yanka ne nan wanda suke nan gurin, iyalanka ne. To da ya gaya masa haka sai ya ce wa Abubakar, fa inni qad uzintu, qad uzina li fil khuruj, ya ce ni an min uzuri, wato an min izini in fita in yi hijira. Fa qala Abubakar, as-sahabata bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, to zan zamo abokin tafiyarka, na bayar da fansa mahaifina da mahaifiyata gare ka ya manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce na'am, ce na yadda. Qala Abubakar, sai Abubakar ce fa khuz bi abi anta ya Rasulullah ihda rahilatayya hataini, to ka kama ɗaya daga cikin wa'annan tagoyi guda biyu, ka kama ɗaya ka tafi da ita ya manzon Allah, ma'ana ka yi wannan hijira da ita. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bithaman, manzon Allah ce eh zan karɓe ta amma ba kyauta ba, zan biya kuɗinta, zan kama taguwar amma zan biya kuɗinta. Aisha ta ce fajahaznahuma a hathal jihaz, sai muka kintsa su kintsawa mafi sauri. Wa sana'ana lahuma sufratan fi jirabin, sai muka yi musu abincin bulaguro muka sa a cikin wata jaka ta fata. Jirab suka ce wato jaka ce ta fata.
As-sufra a lugar Larabci shine abincin mai bulaguro, amma sai ake amfani da shi a wajen jakar da ake sa abincin. Karo Fathul Bari na Ibn Hajar, juz'i na 1, shafi na 132, ya ambaci wannan. Yace faqata'at Asma'u bintu Abi Bakr qit'atan min nitaqiha. Asma sai ta yanko wani ɓangare na zaninta da take daura ko mayafinta da take daurawa a kunkuminta. Annitaq shine ma yushaddu bihi alwast, abin da ake daure ciki da shi nan, mutum ya daure shi a tsakiyarsa, shi ake kira annitaq. In ka duba at-tawdih li sharh al-jami' as-sahih na Ibn al-Mulaqqin, juz'i na 6, shafi na 11, ya ambaci wannan. Tace sai ta yago mayafinta da take daurawa a cikinta, farabatat bihi ala famil jira, sai ta daure bakin wannan masakin jaka da aka sa abincin a ciki, ta daure bakin jakar. Fa bidhalika summiyat zatan nitaqaini, dan raba su ta yi gida biyu, ta daure, ta dora musu akan abin hawa, sai ake kiranta zatun nitaqaini. Qalat, tace summa lahiqa Rasul sallama wa Abubakar bi gharin fi jabal Thawr. Sai manzo Allah suka haɗe ko suka je tare da Abubakar suka shiga wannan kogon. Fa kamina fihi thalathata layali, suka yi kwana 3 a cikin wannan kogon suna ɓoye. Yabitu indahuma Abdullah bin Abubakar wa huwa gulamun shabun thaqifun laqinun. Tace Abdullah bin Abubakar shi yake kwana gurin su, tace wanda shi matashi ne sannan mai hankali da basira, gashi da hazaka kuma gashi da saurin fahimta. Ya kace shabun saqifun laqinun, ay alhadiqus sari'ul fahmi, mai hazaka mai saurin fahimta. Kudu Fathul Bari na Ibn Hajar, juzu'i na 6, shafi na 237, ya ambaci wannan. Fa yudliju min indihima bi sahrin, ya ce yakan yi sammako daga gurinsu lokacin da asuba ta yi kusa. Fa yusbihu ma'a Quraish, sai waye gari tare da Qurayshawa bi Makka kaba'itin, kamar wanda a Makka ya kwana. Fala yasma'u amran yuktadani bihi illa wa'ahu, ba zai saurari wani al'amari da ake kulla musu kaidi da shi ba face sai ya kiyaye. Hatta ya atiyahuma bi khabri zalika hina yaxtalitu dhulam, sai ya zo ya ba su labarin abin da ake tattaunawa da abubuwan da aka tsara a lokacin da duhun dare yayi. Wa yar'a alaihima Amir bin Fuhaira maula Abi Bakar. To idan lokacin da rana wani wato bararren bawa na Abubakar shi yake koran bisashe dabbobi ya tafi kiwo, sai wajen wannan dutsen kamar ya tafi kiwo ne, amma dubara ce, sai ya je ya kai musu awaki da tumaki su riƙa shan nono. Sai ya kai musu min hatan min ghanamin fa yurihuhuma alaihima hina tadhhabu sa'atun min al-isha fayabitani fi rislin wa huwa labanu minhatihima wa radifihima hatta yan'iqa biha Amir bin Fuhaira bi ghalasin. Zai je da wa'annan dabbobin kamar ya ya tafi kiwo, to sai ya hau wannan dutsen da dabbobin. To sai manzo Allah da Abubakar su fito a tatso nonon wa'annan dabbobin, awakin da tumakin, shi suke wuni suna sha, suna tatsa suna sha. Idan lokaci yayi sai ya koro bisashen ya dawo da su. Lokacin da shi wancan Abdullahi bin Abubakar zai dawo gida, sai ya biyo bayansa da dabbobin don ya batar da sawunsa, kar a ga inda ya je ko inda ya je ya dawo, kar a gane inda yake zuwa. Duk wannan da wannan dubarar suka yi ta amfani har wannan kwana ukun suka cika. Yaf'alu dhalika fi kulli lailatin min tilka al-layali ath-thalasa, haka yake yi a dukkan kwanakin nan guda uku. Wasta'jara Rasulullah sallama wa Abu Bakr rajulan min bani Dil hadiyan khirritan. Manzo Allah sai ya ɗauki hayar wani mutum daga cikin ƙabilan Banu Dil, wanda mutum ne wanda ya san hanya kuma ya san yanayin daji. Al-khirrit shine al-mahiru bil hidaya, wanda ya ƙware wajen sanin hanyoyi. Wa huwa ala dini kuffari Quraish, a lokacin bai musulunta ba, yana kan addinin kafiran Qurayshawa. Fa aminahu, amma suka amince masa. Fa dafa'a ilaihi rahilat abin rahilataihima, lokacin da za su tafi su hau dutsen, sai suka bar masa taguwarsa guda, wannan taguwansu guda biyu suka bar masa.
Suka ce bayan kwana 3, wa adahu ghara saurin ba'da salasati layali, bayan kwana 3 ka zo ka same mu a ghar Thawr. Kafiri ne, amma saboda alƙawali irin nasu na da, in suka yi alƙawari ba sa sabawa, bai saba alƙawari ba, bai saba alƙawari ba. In wani ne ya ji labarin ai taguwa 100 za a bayar ga duk wanda ya kawo manzan Allah da Abubakar, ko a raye ko a mace, tukuicin da za su bashi wanda zai raka su ya nuna musu hanya bai kai taguwa 100 ba, bai kai ba. Amma duk da haka ya zaɓi ya riƙe wannan alƙawarin. Da nuna maka mutanen wannan lokacin hatta kafiran cikinsu suna da alƙawari. Bayan kwana 3 ya tafi da wa'innan taguwoyin guda uku, ya tafi da su bayan kwana 3. Wantalaqa ma'ahuma Amir bin Fuhaira wa dalilu. To shi Amir bin Fuhaira sai ya tafi tare da su, haka su huɗu suka tafi, da sayyidina Abubakar da manzon Allah da sayyidina Abubakar da shi wannan mai nuna musu hanya da kuma Amir bin Fuhaira. Fa akhadha bihim tariq as-sawahil, sai ta bin gefen teku da su, in ya bi nan ya bi nan ya bi nan ta gefen teku ya ta bi, bai bi hanyar da aka sani ba, har ya samu suka isa Madina. Shi yasa suka shigo Madina ta hanyar da ba nan ake shiga bayan an fito daga Makka. Hadisi yana da tsawo, Imam Bukhari ya fitar da shi. To haka abin ya kasance, wato har wannan hijira din ta tabbata. Wannan hadisi ne Bukhari ya fitar da shi da lamba ta 3905 a sahihinsa. A cikin ayar sai ya zama mun samu dalili akan halaccin guduwa da kuma jin tsoron maƙiyi idan ka san ya fi ka ƙarfi, da kuma ɓuya a cikin kogwanni, ka shiga kogo ka ɓuya da wani wannan wanda zai iya zane maka gurin ɓuya, babu laifi. Kada ka sallama rayuwarka ga wanda ka san zai cutar da kai ya fi ƙarfinka, ko wanda zai jefa ka cikin abubuwa na damuwa. Ba a yadda mutum ya jefa kansa hannun maƙiyan da ya san sun fi shi ƙarfi ba, da nufin wai shi dogaro ga Allah ko ya yi tawakkali. Saboda ka ce ai kai saboda tawakkali kawai bari ma ba sai ka ɓoye ba, ana neman ka ka yi laifi, ko kuma ana kafirai suna nema ka kashe, ka ce ai kai ba za ka ɓuya ba, ka dogara ga Allah. Wannan ba daidai ba ne. Ba a yadda ka sallama kanka ga maƙiya ba. Inda ubangijinsu ya so da ya ba su kariya saboda kasancewarsa tare da su, da ya kare su ba tare da wannan wahalar ba. Amma sunna ce ta Allah akan annabawa, siransa ce akan al'ummomi. Haka Allah subhanahu wataala yake hukunta al'amuransa. Ba zai baka nasara ba sai kai ma ka taɓuka wani abu, sai ka sha wahala. Allah subhanahu wataala ya bar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sayyidina Abubakar suka sha wannan wahalar don su zamo abin koyi ga sauran halitta, don su zamo abin koyi ga sauran halitta. Sannan kuma a nuna mana wajibcin aiki da sababi. Duk wani abu da za ka yi to sai ka yi riko da asbab. Da haka wannan dalili ne mai ƙarfi akan waɗanda suke ganin a'a, duk wanda ya ji tsoron wani Allah tare da Allah to tawakkalinsa ya samu tawaya. Wannan ba gaskiya ba ne ba. Duk wanda ya ji tsoron, akwai masu faɗar wannan, wai man khafa ma Allah siwahu kana zalika naqsan fi tawakkulihi. Wai duk wanda ya ji tsoron wani Allah tare da Allah to wannan zai kawo masa tawaya a cikin tawakkalinsa. Suka ce kuma walam yu'min bil qadar, bai yi imani da kaddara ba. To wannan duka wannan ayar tana mayar musu da martani akan wannan. Idan ka ji tsoron wanda ka san zai iya cutar da kai kuma ya fi ƙarfinka, kuma yana da ƙudura ne ya cutar da kai, kuma ya kulla azamar cutar da kai, kamar yadda waɗannan kafiran Qurayshawan suka yi, taro aka yi aka haɗa baki akan cewa a kashe shi ko a kore shi ko a tsare shi, kuma an gama yanke shawara ba maganan fashi. To irin wannan, dan ka je ka ji tsoron wannan barazanar ko ka ji tsoron wannan cutarwan ka je ka ɓuya, wannan baya rage tawakkalin mutum, baya rage tawakkalin mutum, baya tauye imanin mutum da kaddara. Zaka duk abin da ya fi ƙarfinka ka ji tsoronsa kuma ka ɓoye don kar ya cutar da kai, ba kai laifi ba. Gashi manzon Allah sallallahu alaihi da ya ji tsoron waɗannan kafiran sai ya je cikin kogon Jabal Thawr ya ɓuya da shi da Abubakar, sai bayan kwana 3 ƙura ta lafa, sannan suka fito, suka yi hijira, suka tafi zuwa Madina. Idan muka zo a darasi mai zuwa, insha Allah, za mu ji abin da ya faru a cikin kogon, abubuwa na ban mamaki da al'ajabi da darussa da suka faru a cikin wannan kogon, da kuma abin da ya gudana har zuwa ƙarshen ayar, insha Allah. Da fatan abin da ku faɗa wanda ya zama daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, kurakurai Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.